A ƙoƙarinsu na ƙara wayar ma da mata kai game da mahimmancin hijabi, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne, 8 ga watan 2 shekara ta 2020, ƙungiyar ɗalibai musulmai na ƙasa reshen jihar Kaduna suka shirya gagarumin taro na musamman game da ranar hijabi ta duniya a makarantar Victory Academy da ke nan Kakuri cikin garin Kaduna. Taron da ya haɗa manya-manyan malamai gami da amirori, inda suka yi jan hankali ga 'yan uwansu mata game da mahimmancin hijabi. Kai, ga ma da yadda taron nasu ya kasance a harshen Turanci.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
But women, when you wear hijab, even if you pass through dirt, when you follow some place there may not be dirt, then it will clean all the dirt. You can pray with it, except if you know that this is a place that there is actual najasa.
Remember what I told you about the mai kosai and the akara. Waye zai zo ya saya buɗaɗɗen abu ga rufaffe?
Bayan kammala taron ne muka keɓe wasu daga cikin malamai domin fassara mana kaɗan daga cikin abubuwan da suka karantar.
Sunana Zahra'u Tahir Mai Gari. Na zo daga Alfajar Islamic Academy Rigachikun. Abubuwan da na faɗa musu, na kawo musu abin da ake nufi da hijab. Har na gaya musu conditions inda in dai har sharuɗa da in dai har mutum bai cika su ba, ko ya sa abu ya ce hijab, ba hijab ba ne. Saboda wasu hijab ɗin maimakon su rufe wa mace kyanta da ake so ta rufe, sai wanda ya cancanta ya gani, ko mijinta ko maharamanta da aka yarda su ga jikinta. In dai har ba ta cika wa'annan sharuɗan ba, kawai tana deceiving, tana yaudaran kanta ne, ba hijab ta sa ba. So na musu bayanin hijab ɗin yadda ya zo a kalmar Larabci da kuma abin da ake nufi da shi a shari'a.
Sunana Sharifa Suleiman. Na yi ƙoƙarin nuna darajar hijabi saboda sutura ne da Allah Ta'ala ya baiwa mata musulmi umarnin su sa shi. Kuma duk abin da Allah Ta'ala ya ce akwai alkhairai da yawa a ciki.
Sunana Rabi Muhammad Abdullahi. Maganar hijabi babban al'amari ne a rayuwarmu tun ba mu musulmai ba. Hijabi yana da kyau, yana da mahimmanci, saboda shi ne suturar da Allah ya ce mu sa mafi kyawu.
Sunana Malam Adam Muhammad Ibrahim. Wato batun hijabi, waɗansu sun ɗauki hijabi, sa in mace ta sa hijabi kamar al'ada ce ta mutan arewa kawai. Amma shi sa hijabi umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki da ya kira ga Manzan Allah a wani lokaci cewa to daga yanzu mata su dinga fitowa a cikin hijabinsu. Matayenmu a arewan da kuma sauran sassa na duniya sukan saka wato zani. In mace ta sa zani, za ta kawo gyale babba ta rufe jikinta gaba ɗaya, abin da ake da buƙata kenan.
Sunana Izzatu Ano, ni ce Amira na council din. Gaskiya wannan taro ba ma san iyakaran shi ba, because kowane year sai mun yi hijab day. To, World Hijab Day ya zo ne daga fannin musulmai mata na America. Saboda su suna ganin cewa tun da can ba a barin suna sa hijabi, kuma aka sa ana wulaƙanta su, ana cin musu mutunci. To shine suka kawo cewa a fito da wata rana guda a kowane year a sa cewa shine ranar hijab day, a sa hijabi, a tunatar da ƙungiya musulmai kowa a wajen cewa ya kamata fa hijabin nan wajibi ne akan kowace mace kuma ta dinga sawa. Shi yasa suka fito da shi, sai kuma suke like Umar ba kamar wasu ƙasashen umarni cewa ya kamata su yi, saboda za ka ga a wasu wuraren ba a barin ana sa hijabi, ko dan baby hijab ne na zuwa makaranta ko wani abu. Saboda haka suka kawo wannan ranar, suka kafa shi a tunatar, a sanar, a gaya ma duniyan gaba ɗaya cewa hijabi fa wajibi ne ga ya musulma, ya mace.
Haka su ma ɗaliban sun mana ƙarin bayani game da abubuwan da aka karantar da su game da mahimmancin hijabin.
Sunana Surayya Ibrahim Umar.
Na ƙaru fiye da tunani saboda wannan ilimi ne wanda ni har yanzu tsigan jikina tashi, ina sauri da in je in yaɗa shi ga makaranta na, domin an yi magana ne wanda da dukkan macen da ta zo nan musulma za ta ji daɗi. A lokacin confidence ya ƙara shigan mun, na ƙara sanin darajar hijabi.
Halima Jami'u. Na ji abubuwa sosai kuma na yi wanda zan iya yi.
Ahmed Faiza. Na ji hijab. Hijab is a very important thing for all Muslim sisters. It's very important.
Sunana Rahma Abdullahi. Na ji abubuwa da yawa da na amfana da su, yadda mata, yawancin mata mutuncinsu na zubewa rashin sa hijabi. Yau gaskiya na ƙaru sosai.
Sunana Amina Shu'aibu. Hijab na da matukar muhimmanci ga 'ya mace, especially ma ga mata musulmai 'yan uwana.
Sunana Rukayya Aminu Shanono. Gaskiya na amfana da abubuwa da yawa, saboda na koyi cewa ba dole sai mace ta fito tana fitar da surorin jikinta waje ba za ta samu wanda yake santa.
Sunana Aisha Idris Ahmad. To, za mu ci gaba da yi iya bakin ƙoƙarinmu da ƙannenmu, iyayenmu, irin abokanansu, ƙawaye da sauransu, makaranta, makarantu da sauransu. Saboda kowane makaranta irin suna zuwa irin programs ɗin nan.
سبحانك ربي سبحانك، سبحانك ما أعظم شأنك، ندعوك ونرجو غفرانك.
To da fatan sauran mata za su fa'idantu da waɗannan karatuttuka da aka yi musu. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya